السميع العليم من الشيطان الرئيل الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, yau mun zo Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai suna A Qa'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan shari'ar musulunci. Shine littafin Allah da sunnan manzo Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 12 daidai ga watan Rajab na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki 1442, wanda ta yi daidai da 24 ga watan biyu na shekarar miladiya 2021. Za mu tashi alfaslu athalith, wato gaba ta uku a ƙarƙashin babi na 10. Gaba ta uku shine maƙamul gauthiyya. Za mu ji wani matsayi kuma wani rank a cikin sufanci wanda suke kiran shi maƙamin gausu. Wato wani matsayi ne ake mutum yake kaiwa ya zamanto gausu. Yufarriqu sufiyatu, sufaye suna bambance baina maqamil qutub, tsakanin matsayin qutubi, wa darajatul gauthiya, da matsayin gausi. Wato kamar yadda na ga muku, rank ne, wannan yana sama da wannan, wannan ya sama da wannan, wannan ya sama da wannan. Kamar yadda rank ɗin sojoji suke, ko kuma rank yadda yake a matsayi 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 a wajen aiki, mataki a ce level kaza, level kaza, level kaza. To suna bambanta matsayin waɗannan waliyan guda biyu, waliyin da yake kai matsayin kutubi da waliyin da yake kai matsayin gausi, suna bambanta su. Fahum yaz'umuna, su sufaye suna rayawa da cewa annal ghauthiyata, wannan matsayin na gausi, na gausiya, a'ala martabat min martabatil qutbaniya, shine yana sama, matakin yana sama da matakin kutubi. Ranks ɗin sun bambanta, na gausiya yana sama da na qutbaniya. Wa a'la maqamatil awliya'i ila al-itlaq, ala al-itlaq, shine matuƙa matuƙa ƙurewa ƙurewa ƙurewa, mataki na ƙololuwa daga cikin matakan da ake bawa waliyai a cikin sufaye. Wannan shine the highest rank alal itlaq, kwata-kwata. Shine martaba yusammunaha martabatul qutubil gausi, shine martaba da matsayi wanda ake kiran shi na kutubin da ya kai matsayin gausi, domin kutubin ne ake promoting nashi ya kai matsayin gausi. To shine mataki na ƙarshe. Alfardul jami'u shine makaɗaici wanda ya tattara dukkan matakai na auliya'u, na auliya'u. Ina fata an gane. Wa yuhaddithuna Aliyul Khawas anil Ghawth, ga wani shehinsu, waliyinsu da ake kiran shi Aliyul Khas, waliyi da ake kiran shi Aliyu al-Khawas, yana ba mu labari game da gausu. Fayaqulu, yana cewa wannan rank ɗin, wannan matsayi shine alkhalwatu billahi wahadahu, matsayi ne da yake kai ka kaɗaituwa da Allah shi kaɗai kawai, wanda yake kaɗaituwa da Allah. Kamar yanzu a ce akwai wani mutum da yake kaɗaituwa da shugaban ƙasa, shi kaɗai yake kaɗaituwa da shi, su zauna kawai ko su tattauna, baya taɓa abun nan, ba a zuwa a cikin ƙungiya ko a cikin jama'a. Kaɗaituwa shine kaɗai mai kaɗaituwa da Allah.
Shi gausi. La takunu illa lil qutub, wato shi ya fi ƙarfin a ce lokacin da yake kaɗaituwa da Allah akwai wani kuma tare na ukunsu, babu. Shi matsayin shi ya wuce haka, sai dai daga shi sai wa? Sai Allah kawai yake kaɗai suke kaɗaituwa. La takunu, irin wannan matsayin na a ce ga wani makhaluki da yake kaɗaituwa da Allah su biyu kawai babu na ukunsu, to wannan matsayin baya kasancewa illa lil qutubil gausi, sai daga kutubin gausi. Wato shi two star ne ma, kutubi ne kuma at the same time abu yana da rank na gausi. Akwai gausi kawai. Yanzu kaman amun haƙuri, kaman general suna ne da ya taro menene? Akwai brigadier general, akwai major general, akwai lieutenant general. Amma idan aka zo dukansu dai general ne. To shi wannan akwai gausi, wannan kuma akwai kutubi, wannan kuma kutubil gausi ne. Shi kuma yana da wani rank kuma bayan shi kutubi ne, yana da wani rank na gausu. Wancan kuma kutubin ne kawai, amma bai da ƙarin rank na gausu. Wannan shi ne. Kuma fi kulli zamanin, a kowane zamani ba a yin gausu masu wannan matsayin mutum biyu, ba a yi. Shi ɗaya ne, shi ne alfardu, makaɗaici ne kawai a zamani. Shi ma wahadahu la sharika lahu ne, shi ma ba a haɗa shi da wani. Shi gausi ɗin ba a haɗa su a ce wai ga gausi ga gausi su biyu a zamani ɗaya, no, ba a samun su a zamani ɗaya. Ina fata an gane ko? Kama a shekaru 100 shine ake kira menene? A ƙarni, ƙarni ko decade. Yawa, to a decade ba a samun su biyu, sai dai wannan in ya gama ƙarninsa ya mutu, ko da ke suna cewa baya ma mutuwa, sai dai a ce ya fita daga abin nan ɗin shi ya koma lahira, ya fita daga wannan temple ɗin shi ko kuma wannan abin nan kingdom ko kuma wannan matsayin nashi, sai a ce ya silale ya koma lahira. Irin su ba a cewa sun mutu. Ya ɗan kauce ya koma lahira, sai ya bar ma wani. Shi kuma daga shi ɗin shi ma ba za a sake yin wani irinsa ba sai ran da shi ma ya mutu. Wannan shi ne. Ya ce fa'iza faraka, idan shi wannan gausin ya rabu da haikalahu, wato kingdom ɗin shi munawwar, wato mai haske, yadda suke kiran abin nan ɗin shi kenan. Kamar a ce randawa ne ya bar karagarsa, karaga an san ta mulki kenan, ko ba haka ba? To shi ma wannan matsayin da yake ɗin ana kiran shi haikal, wato wani irin wato kaman matsayin kujeran shi shine haikal almunawwar, mai tsananin hasken nan. To ran da ya rabu da shi bintikali, ba a ce bilmauti, ta hanyar transfer da ya yi ila daril akhirati, zuwa ga gidan lahira. Ba a ce ya mutu ya koma lahira, sai a ce a'a, yanzu kamar mutum ne da yana nan, yanzu aka yi promoting ɗinsu ko ya ɗan kauce ko aka yi transfer ɗin shi ya koma gidan lahira. Yawwa, to idan wannan abun ya faru da shi, in faradal haqqu ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita kuma bi shakhsin akhar, da wani mutum daban, makanahu, wanda zai kasance a gurbinsa. Ina fata an gane ko? Ba a cewa ya mutu, ba a ya cewa ya mutu, sai dai a ce idan ya kauce ya bar wannan karagar tasa ya koma lahira kuma can, to sai Allah ya kaɗaita da wani kuma madadinsa, bi shaksin akhar, da wani mutum kuma a matsayin gausi, sai ya karɓa. La yanfaridu bi shakhsaini, shi Allah baya kaɗaituwa da mutum biyu irin waɗannan ƙattu, kwata-kwata. In ka ji an ce ƙattu, kwata-kwata. Allah baya kaɗaituwa da mutum biyu irin waɗannan fi zamanin wahidin, a zamani ɗaya. No, sai dai kawai mutum ɗaya kawai shi ne yake kaɗaituwa da Allah. Idan ya wuce zamanin shi kuma zamanin shi ya ƙare, Wani da zai maye gurbinsa sai ya kaɗaitu da abin nan Allah. Subhanallah. Ya ce wa minal ajibi, wai abun ma mamaki, in ji Mahmud Maraki bi mawallafin wannan littafin, ya ce abun ma mamakin ma an yi al-khawas, shi wannan malamin da yake faɗa mana matsayin waɗannan mutanen, shi Aliyul Khawas ɗin nan, wai yana tabbatar da cewa wa hadhihi al-khalwatu waradat fil kitabi was sunna, wai kaɗaituwa da Allah da yake da gausu su biyu ɗin nan, bai kaɗaituwa da wani, wai yana nan ma a tabbaci a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Amma walakin la yash'uru biha, wai ba masu gane hakan, ba masu jin hakan, ba masu karanta ayoyin illa ahalullahi, sai ahalin Allah, ahalin Allah ta'ala, kuma khasatuhu, waɗansu bayin Allah special, shine khasa, shine khasa, waɗansu bayin Allah na musamman wanda ake kiransu ahalullahi, ahalin ahalin Allah, su ne suke da ilimin gano wannan abun a ƙur'ani da hadisi, amma banda irina da irinka da irin sauran malamai, sai ka kai matsayin ahalullahi kuma khasatullahi, waɗansu special mutane keɓantattu ga Allah su ne suke filin wannan. Kamar Kirista ne misali, idan ka zo ka ce mai kamun bayanin inda Holy Spirit da Son da waye kuma da Father suka zamanto su ne Allah, gaya mun yanda the Son, the Father, the Spirit ga su su uku ne, amma gaya mun yanda in an tambaye ku su ko ku ce wai abu ɗaya ne, ai Allah ne shi ɗin. Sai ya ce Ruhu Mai Tsarki bai shige ka ba ne. Da Ruhu Mai Tsarki ya shige ka, to da ka gane haka, da kana cikin masu bi wanda Ruhu Mai Tsarki ya shige su da kyau, to da za ka gane babu wata matsala. Don bai son ka ce masa Ruhu plus the Son plus the Father kuma ku ce is one. Eh? Mu gashi nan abu uku ne, 1 plus 1 plus 1, sai mu ce is 3. Sai ce a'a, is 1. To ta ya aka yi haka? Ce kai ba mai bi ba ne, Ruhu Mai Tsarki bai bishe ka ba, bai bi ta kanka ba, shi yasa ba za ka taɓa gane abun ba. Su ma wannan ɗin wani sa'ihe a ce tun da kai baka cikin kaman system ɗin na sufancin da gaske, baka bi waɗannan matakan ba, level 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 ɗin nan ba, ina fata an gane, to ba za ka taɓa gane ba, saboda kai awam ne. Waye awam? Wanda kwata-kwata baya kan ɗariƙar sufiya ɗin, ana kiran shi ami. Ami wato kaman ami ana kiran shi kawai yawa kaman yaku bayi, saboda ku yaku bayi ne, ba kwa abin nan. Wato ruhin da abin nan ɗin bai shige ka ba ne yadda za ka ji ɗanɗanon ganin su ɗin. Tunda shi idan ka shiga yadda suke ce ka shiga, to abinda ƙwayan idon sauran mutane ke gani, su da suka kai wannan matsayin, ba shi ba ne ƙwayan idon su yake irin abinda ƙwayan idon ka ke gani shi kuma yake gane musu sam sam. Zuciyarsu irin kai taka zuciyar tasu ta bambanta, tasu cike take da kawai Allah a ciki, kai naka ba a cike da wannan ba ne. In kana da wani shago, to zuciyarka akwai shagon a cikinta. Idan ka zauna ce ka ai shago na insha Allah zan ƙara haɓaka kaza. In wani business ne, kullum yana zuciyarka. To su tsantsan Allah ne a ciki, babu wani abun duniya daidai da ƙwayan zarra a ciki. Ina fata an gane ko? To shine suke cewa suna maka uzuri, wai in kana masukansu kana faɗan irin wannan, yanzu su ce Allah sarki, wannan ba abun bai baya cikin ahalullahi da khasatullahi, baya ciki. Yanzu da za ka gaisa da wani cikin sufaye, ka gaisa da shi, ce kai wani ya kai bulbul, ya ce tsaban salatin annabi ne, tsaban salatin annabi ne ya sa shi yake looking fresh.
Abuna yake da ƙiba, tsaban salati ne. Shi kuma ya ake ya saka ƙiba, Allahu alam. Ko kuma ya ce maka tsaban san manzan Allah ne, tsaban san manzan Allah ne da makamantansu. Amma ka ga gemu fiw ko sililin gashi, amma ya fi ka abin nan. Ai yanda ake gane kana son mutum, a ga kana bin shi ne, kana bin shi, kana duk wani abu nashi kana biyayya, kana biyayya. A ga appearance ɗinka da komai naka kana kofin annabi ne. Ya ce a bar gemu, ba ka bari, kuma ka nuna ka fi shi, ka fi son annabi sama da mai barin gemu, kuma kai baka bari ba. Ya ce a ɗage wando, kai ka nuna wannan ya ɗage, amma ka nuna kai da kake takewa ka fi shi son manzo Allah. Ba soyayyan ba ne. Yanzu idan kana tsananin soyayya ga iyayenka, ya za mu yi mu gane kana biyayya da ɗa'a a gare su? In sun ce ka bari, ka bari, ka zo ka yi, ka yi. Wane zo ka mun wanki, to baba. Zo ka mun guga, to baba. Zo ka nome nan, to baba. Nan ne za mu gane lallai cewa da kake kana son iyayenka gaskiya ne. Amma a ce ka zauna kullum ka ina son babana, ka ina son daɗi, ka ina son babana. Ya ce zo ka mun wanki, ni baba gaskiya ni a nemi wani kawai, ni kullum ni na gaji, ni yanzu na dawo school, ga masu wanki ba za a ba su ba, ga su Ibrahim nan. Ina fata an gani. Kai zo ka nome nan, baba a sa wani mana, ni gaskiya tsakanin da Allah kalli hannuna, ni gaskiya kaza kaza, akwai inda za mu sai na dawo ma kaza kaza. To ka kwana cewa kana son shi ƙarya ne, don son ba a baki ba ne, son a samu ɗa'a ita ce take nuna cewa kana son abin nan, ko ba haka ba? Wannan shine. Idan mutum ya ce mana yana ƙaunan wani ɗan ƙwallo kamar Messi, to insha Allah in ka je za ka samu je cikin rigunan shi kullum je sun je in ɗan ƙwallo ne kullum number 10 yake sawa na, ko ba shi yake sawa musu number 10 ko? To za ka samu kullum number 10 yake sawa. Kuma in ka shiga ɗakin shi za ka ga kalanda. Kuma yadda Messi ke tafiya da yadda yake juya ƙwallo, in ya shiga fili irin shi yake yi. Yanda ya dunkula kan shi ɗin nan abun nan haka zai dunkula, yanda ya aski haka zai yi aski. To kaga wannan tsaban lallai yana so domin mai ɗa'a ne. Kuma ko an tada sallah aka ce a lokacin da za a yi sallan magariba ne za a yi ƙwallon, sai ya je ƙwallon tukuna, in ya so ya yi magariban daga baya, don ba zai taɓa bari wannan match ɗin ya wuce shi ba. Ko da zai haɗa magariba da isha'i ya yi su a ƙarfe 10, zai tsaya sai an gama, saboda tsaban ƙaunan wanda abuna wanda za a buga da su, wanda yake ƙauna yana ciki. Haka za ka tarar. Wannan shine. So shi ya sha Sheikh Ja'afar Mahmud Adam, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahama, wata rana tafsiri ya ce daga ƙur'ani farkon shi har ƙarshen shi ba aya guda ɗaya da ya ce ku so annabi, amma ya ce ku mai biyayya. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzo Muhammadu biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Idan kuna son Allah da gaske to ku mun biyayya, fattabi'uni, ku bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunuba, wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka masa biyayya da da'a kun shirya. Walau radduhu ila Allah wa ila rasuli, da sun mai da dukkan abin nan ɗinsu zuwa ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minkum. To duka ya ce aya guda ɗaya ce ku so manzon Allah, ku ya ce sai dai ku mai biyayya, domin biyayya ta fi nuna, ita take nuna akwai son. Biyayya ita ce take nuna akwai son. Ina fata an gane ko? Wannan shine. To Mahmud Marakib ya ce wai abun mamaki waɗannan maganganun da aka faɗa game da gausi da yake kaɗaita da Allah daga shi sai Allah, kuma Allah baya kaɗaita da mutum biyu in ba gausi ba, kuma a zamani ɗaya.
Wai har yana buga yana cewa akwai shi ma a Ƙur'ani da hadisan manzo Allah da sunna, sai dai wanda ba ahalullahi ba ne, khasatullahi, keɓantattun bayi, special bayi na Allah, su ne ba sa ganin shi a Ƙur'ani. To ko ayan in ka zo ne he ta ɓace, su ne suke ganinta, ko da yake akwai zahiri da baɗini. Mahmud Marakib ya ci gaba da cewa, wancan maganan da na faɗa, ku duba at-Tabaqatul Kubra, akwai littafi na Sha'arani da yake kiran shi Tabaqatul Kubra, a mujalladi na biyu, volume 2, shafi na 140 da nawa da ɗaya. In Allah Ubangiji da ka je kantin Kurmi ko kasuwan Kurmi, zaka inda ake sai da littattafai a Kano, ka nema za a baka, ko intanet ka je ka buga ka shiga, alhamdulillah tunda yanzu komai an zuba shi, za ka gani, za ka gani. Ko kai ne ka je kai googling "who is Gauss" ko kuma al-Qutub abuna in Sufism, zai kawo maka su. Wannan abun da muke karantawa da larabcin nan ina fassara, za ka gan shi da turanci sun abin nan ɗin shi. Duk abin da muke faɗa, mutum ya je ya googling ya duba, za su kawo maka littattafai daban-daban daban da suka yi, amma za ka ga ma'anan da abin da muke karanta shine a cikinsu ɗin shine. Na fata an gane ko. Wa sanata'arrafu alal ghawth. Yanzu muna son mu shiga gadan-gadan mu san wane ne gausi, min khilali ta'arifatil qaum, yanda mutane shehunai na sufiya suka kawo bayanin shi daban-daban, bi ma'ana definitions, definition na gaus. Za mu je yanda kowa da ya zo ya yi defining nashi, ya yi define wannan, ya ce kaza kaza, za ku gano abun. Ya ce na farko, awwalan ta'ariful qutub al-gawth. Za mu yi defining na wane ne kutubi, musan wane ne kutubi kuma gausi. Kar ka tsaya kutubi, ka kara gausi, shine rank na biyu, star din na biyu. Yu'arrifu sufiyatu maqam al-qutub al-gawth. Sufaye suna arrafa, bi ma'ana suna ba da ma'ana bayanin gausi, suna kawo definition na gausi, bi annahu, na cewa number one, point number one shine suka kawo ɗigo guda uku, suna ce huwal qutubu, shine asalin gausi, shine qutubi, hina yultaja'u ilaihi, yayin da dukkan mutane suke neman mafaka zuwa gare shi. Mafaka, yanzu duk mumini musulmi na ƙwarai yana neman mafaka da kariya a gawa, a wajen wa? Wajen Allah. Shine a'uzu billahi, ina neman mafaka. La malja wa la manja minhu illa minka illa ilaika. Ba mafaka, ba mu da wani mafaka ya Allah, sai dai zuwa gare ka. To shi kuma kutubin nan ya samu wannan promotion har zuwa ga gausi. Dama ma'anan kalman gausi shine agajin gaggawa. Shi yasa muke jin Hay'atul Igatha, Hay'atul Igatha, menene relief, menene Islamic Relief Organization, al-Igatha, Agajin gaggawa, abin da mutum zai shiga wani hatsari yanzu yanzu yake son a kawo masa gaggawa. Inda ya bambanta da neman taimako kenan. Shi neman taimako, kana iya zuwa ka nemi taimako a wajena, unce ka dawo gobe ko gobe mu haɗu. Amma mutum yanzu ya faɗa rijiya yana neman taimako, ana kira irin wannan taimakon agajin menene? Shi ba a cewa a neme ne gobe. Ga wani a cikin gida, gida yana ƙonewa da mutane a ciki, me suke buƙata? Agajin gaggawa. Irinsu za ka ce da Allah a neme mu gobe zuwa jibi mu taimaka musu? Ba zai amfani ba, ba zai amfani ba. Amma ne taimaka mun da kaza, taimaka mun da school fees, taimaka mun da kaza, taimaka mun ka abin nan, ina da wani case, to ka dawo jibi insha Allah mu zauna. To shi wannan gausi ne, irin in ka fada wani Critical condition, wani yanayi mai tsananin gaske, yanzu yanzu kawai da ka kira shi, ka jona da gausi ka kira shi. Ka gangaro nan kawai wannan titin sai burki ya tsinke, ka san can ƙarshen shi rafi ne, ka kira gausi, ka kira gausi. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ko kan mota ya abin nan an ta san marami, ka kira gausi, wannan irin agajin gaggawa ɗin nan. Ko ana sama a jirgin sama an ce duk injin sun tsaya, kira gausi. Irin wannan emergency abun nan ka kira gausi. To wai shi yasa ake kira shi gausi, bi ma'ana yustaghathu bihi, wanda ake neman agajin gaggawa zuwa gare shi. Ina fata an gane ko? Wala yusamma fi ghairi dhalika alwaqti gawthan. Wai in ba lokacin da wani abu na emergency na agajin gaggawa ya faru ka kira shi ba, to a wannan point ɗin ne ake kiran shi gausi. Idan babu wani abun nan da ya taso da ake bukatan agajin gaggawa, nan yana matsayin kutubinsa. Amma lokacin da wani abu na emergency zai taso a kira shi, to yanzu ya bar wannan kujeran kuma ya koma gausi, ya koma gausi. In ji wannan ta'arifin kenan. Ka duba Istilahatu Sufiya lil Kashani. Istilahat shine terminologies, shine istilahat, terminologies na sufiya da suke bawa irin waɗannan kalmomin. Wani ƙaulin wani malamin ya ce huwal jami'u al-asma'il husna, shine wanda ya tattara dukkan asma'ul husna, dukkan sunaye mafi kyawu, to duk shine matattaransu. A yana cewa lillahi asma'ul husna ko? Dukkan sunaye kyawawa wanda suka kai matuƙa ga kyau na Allah ne. Amma wannan shi kuma shine matattaran dukkan waɗansu asma'ul husna, gausi kenan. Wala tajidu sifatan min sifatil hasanati illa ra'aitaha fihi. Babu wata sifa cikin sifatul hasana, kyawawan sifofi, face sai ka gansu tare da gausi. Ya'ati bil jadid alladhi yunasibu zamanahu. Shi gausi tunda aka ce after, bayan kowane decade, bayan kowane shekara, kowane zamani gausi ke zuwa, ko ba haka ba? To yanzu idan sabon gausi ya zo, wancan ya koma lahira shi. Idan sabon gausi ya zo, to shi kuma a wannan zamanin shi da yanzu ya hau kan kujeran shi, yakan shimfiɗa sababbin abubuwa nashi wanda baya tafiya akan na previous gausi, baya bin abin da shi wancan da ya riga ya shi ya shimfiɗa. No, duk gausi in zai zo a zamanin shi, to yakan zo da tsarin shi, sababbin tsarurrukansa da babu su a zamanin wancan gausin. Fali zamanihi bu'isa, saboda shi yanzu an aiko shi ga wannan zamanin ne, saboda haka ba zai tafi akan abin da marigayin shi ya tafi a kai ba. Walaulahu, da ba don wannan sabon abin da zai zo ya shimfiɗa ba, to mabtu'itha, da ba a aiko shi ba. Da menene kuma fa'ida? Tunda wancan ya shimfiɗa kuma ya tafi, baya nan, ya yi lahira. To idan da ba don sabon abubuwan da wannan ɗin zai zo mai gurbinsa, da ba don ya kawo sababbin abubuwa ba, da ba don wannan ba, to da me amfanin turo shi? Da sai su ma zama'an wannan zamanin sai su bi abin da wancan ɗin ya shimfiɗa. To amfanin zuwan shine ya dakatar da abin da wancan ya tsara yanzu tunda ya tafi, shi kuma ya zo zai shimfiɗa nashi. Fahuwa gauthul ibadi, ku duba, shi gausi ne na bayin Allah, wanda dukkan bayin Allah suke neman shi da gaggawa, agajin gaggawa ta hannun shi. Wa huwa najamul hadi, shine tauraro mai shiryar da mutane a duhu, shine tauraro mai shiryar da mutane a duhu. Yanzu idan mutum yana tafiya a daji, na nan gari yawanci ba su sanin taurari sai wanda yake rayuwa a daji, a ƙauye.
Akwai ɗinsu taurari da zaka gansu uku a gabas, a daidai tsakiya. Akwai tauraro da zaka gan shi da asuba a gabas, ƙaton tauraro haka. Akwai taurari da zaka samu duk mutanen ƙauye da yake ba lantarki babu wuta, idan mutum yana tafiya a tsakiyar dare ya ɓata, to da ya ga wannan tauraron ta ku kaza zai gane cewa yanzu nan ne gabas ko nan ne kudu ko nan ne arewa, to zai gane ta haka zai yi. Yawancin masu tuka jiragen ruwa suna shiryuwa da wannan tauraron, suna gane direction inda suke. Yawa shi yasa Allah Maɗaukakin sarki, manzo Allah sassale ce an halicci, Allah ya halicci taurari don abubuwa uku ne. In ba don waɗannan abubuwa uku ba, in ba su ba, mutum ya ƙara na huɗu to shine shirka. Misali, khalaqallahu ta'ala nujuma zinatan lis-samawati, zinatan lis-sama, wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. An ƙawata taurari, an yi su ne don su ƙawata ina sama. Yanzu idan ka shiga gini da ya kai gini hamshaki, za ka ga an yi POP, an mammana waɗansu, amma ya gashi nan yanzu waɗannan ai zinatan ne. Wannan yanzu waɗannan ai an yi su su ƙawata ina, su ƙawata wannan rufin, wannan rufin. Shi yasa in ka ga manya-manyan gini in ka shiga za ka ga an sa globe masu kyau, an sa wani kaman kofi, an sa wani bulu, an sa wani kaza don su ƙawata abin nan. Ai ana kofin ɗin yanda taurarin sama suke ne, yanda suke ƙawata sama, yanda suke ƙawata sama. To an halicci taurari saboda wannan ne. Sannan waje alna haru juman lishayatin. Abu na biyu, an halicci taurari ne saboda jifa, harbe shaidanu masu attempting su je sama su jiyo su sato mala'iku, a maganan mala'iku su kawo bokaye. Domin da haka shaidanu suke, suna da iko su canja tsayinsu haka. Kaga aljani ɗaya ya rikide ya yi tsayi fiye da falwaya ko uku, sai wani shi har ya hau kan kafaɗan shi, shi ma sai ya tsa wannan ya hau kan kafaɗa, sai su tafi kaman can. Na can ƙarshen shi ne zai je dab da sama ta ɗaya yana jin hiran mala'iku. Hiran mala'iku. Kamar ce, a da Allah kai ya gobe ne me abu ne? Ce to, ni cikin aiki na gobe na ofis da insha Allah zan je dai a kai kaza, a kai ruwa, a kaza, a kai ruwa kaza, a kai ruwa kaza. Kai kuma fa, a zan je wajen customers ne kaza da kaza da kaza kaza. Kai kuma fa, zan je inda aka yi hatsarin nan dai mu ga marasa lafiya kaza kaza. To su ma yanda yan adam suke hira, su mala'ikun suna hira. Wanda ce ni gobe ga duty ɗina kaza da kaza. Shaidanu da sun ji na can saman sai ya sunkuya sai ya yi ma wannan passing, sai una na yayi wa nabi da shi passing, haka haka suna faɗa. Saboda in case ko da an harbo na saman da tauraro, message da ya sako dai ya tafi. Su kuma sai su haɗu a group, sai su je su gaya wa boka. Sai boka ya riƙa nuna cewa ya san abin da zai faru gobe, ai bari ku ga kaza zai faru gobe a gu kaza, kaza zai faru gobe a gu. Sai mutane su ƙara imani da su. Suna faɗa in abun ya kasance, to sai kaga suna tuttuɗa wajen su neman bayani, neman azai. Shi kuma sai ya shirya ƙararrayi guda 100 sai ya yi attaching da wannan. Yau tun da ya faɗi wancan ya zamo daidai, to in ka je sai ya faɗa maka, in bai zamo daidai ba sai ya nuna maka kai kai kuskure, baka bi abin da ya faɗa ɗin ba. Boka yana iya zuwa ce ka je ka samu kaza ka haɗa da wannan da kanta da ƙafanta kaza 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 zai faru, je ka. Idan ka je bai yiwu ba ka daɗa dawowa, ya ce wace irin kaza ne? Ya ce to ai ja na yanka. Ya ce baƙi na ce ma, baƙi na ce maka. To sai ya je ya yanka baƙi, bai zo ya ce dawo, wace iri ka yanka, ‘yar Hausa ko kuma ‘yar abin nan agric? Ina fata sai ya riƙa wajiga ka ne kawai, ya riƙa wajiga ka. Ina fata an gane. Har ka gaji kana tsoro maka ja da shi. To haka zai ta dojin. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Abu na uku, an yi taurari ne saboda su riƙa guiding matafiya da daddare, su riƙa nuna musu direction, Ta inda suka fuskanta su riƙa shiryar da su. Kama a litahtadu biha fi menene a cikin suratun An'am. Na? Litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Domin ku shiryu, matafiya suna duba direction na taurari ne suke ganowa. Ko sojoji suna karanta wannan fannin. Idan suka sauka a daji, aka saukar da su ta jirgin sama, ta menene suka sauka, to yawanci suna auna ta ina suke, wani direction menene, taurari na taimakawa a ta wannan. Na karanta littafi da ya nuna haka ɗin. To in ba wannan ba, to mai amfani da taurari a wani abin nan, to yawanci bokaye ne. Ilmun nujum, a ce ilimin sanin taurari. Wani za mu duba tauraronka, ka gani wai a san kai mai yin arziki ne ko matsiyaci, a matsiyaci za ka mutu. Ina fata an gane. Za su duba ka a ta taurari, za su duba kaza kaza. Shi yasa kake ganin duk wanda yake bajinta sai ya alakantar da kanshi da tauraro. Sai ka ji haba, ai wani star ne na ƙwallo, wani star ne na waƙa, wata tauraruwan fim ta Kannywood, wata tauraruwan fim ta kaza, wani tauraro kuma jarumi a wajen iya rawa, ba wajen jihadi ko wani abun bajinta da makamantansu ma. Haka za ka gani kawai. Ce a wani ai tauraron shi yana haskakawa yanzu. Ka duba, ana alakantar da abun ga tauraro. Ai tauraro ne yanzu ai haske yake. Ina fata an gane ko? Haka za ka duba. Allah Ubangiji ya rufa mana. Wani sa'in mutum ya sha naushi da kyau a ido, a ce me ka gane, ce taurari. Shi ma za su gani. In ya sha wahala ma taurarin zai hango, in ma wani abu ya ce tauraro. To kuma haka za ka tara. To wannan shine ma'anan taurari kawai. To amma sai a ce wai shi wannan mutumin shine tauraron da ake shiryuwa da shi, shi gausi kenan. Yanda in mutum yana cikin duhu, cikin ɗimuwa, da ya ga tauraro zai gano ta inda direction, ta inda zai yi. To wai gausi tauraro ne na al'umma wannan zamanin da ya bullo. Wa fi kitabillahi suratun ma bi ismihi, ku duba, subhanallah. Wai ai sunan gausi ma ya zo a ƙur'ani da sunan tauraro, inda Allah ya ce wan najmi idha hawa. Allah ya rantse da tauraro yayin da ya sauko. Wai isharatun, wai wannan ayan tana nuni ne ilal masdar alladhi ja'a minhu al-qutub. Shi qutubi ya zo daga tauraro ne, shine tauraron da ya sauko a ƙasa nan, da shi mutane ke shiryuwa. Sai aka yi tawilin ayan cewa da sunan ai kutubi, wannan ayan da kutubi take yi. Wa qad hawa ila al-ardi, gashi ya sauko ƙasa. Liyaj'al Allahu bihi af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Kuduba, wai Allah ya kawo shi ne domin a sanya zukatan mutane gaba ɗaya suna begensa, suna komawa a gare shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin Annabi Ibrahim a cikin suratu abin nan ya ce, ga suran dai, amma a taƙaice dai ga ayan. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ahum fa innahu wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min thamarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, in ji Annabi Ibrahim lokacin da ya fita da Hajara alaihi salam da ɗanta Annabi Ismail alaihi salam, ya kai su wadun ghairu dhi zar'in, dajin da babu tsiro, babu shuka, babu komai, shine Makka. Ya ce ya Allah, na fita da su ne na ajiye su a wannan wajen li yuqimu salata, don su tsaye da sallah ya Allah. To shine wajen ne Allah ya kaddara ya zama to Ka'aba nan.
Inda Hajara da ɗanta Ismail ya zauna, nan ne kuma Zamzam da ita ce sababin samuwarsa, nan ne kuma Ka'aba. To hei Annabi Ibrahim ya roƙi Allah tun a wannan lokacin, waj'al af'idatan minan nas, ya Allah ka sanya zukatan mutane su karkata su riƙa begen wannan wajen. Duk inda musulmi yake yana begen ya je Ka'aba, yana begen ya je wannan wajen. To wai shi ma ma'anan wannan jami'i za hawa, tauraron ya sauko ne shi kutubin don Allah ya sanya zukatan mutane su karkata zuwa gare shi. Hawa ɗin Tahawi ilaihim, sai ya ɗauko wancan ayan kuma ya haɗa. Shi yasa mutum ko da ya sha wahala a aikin haji, ya wahala sosai ya dawo da ƙyar, to ba a wata biyu kuma sai ya fata Allah mai da shi baɗi. To kullum zukata suna rataye da wannan wajen. To ai haka gausi an sauko da shi a doron ƙasa domin zukatan mutane su ta'allaka da shi. Ƙarin baina ƙauli sufiyati anil qutub wa shi'ati inal Imam. Mala ya ce to yanzu ka yi comparing, ka auna tsakanin yadda sufaye suka ɗauki kutubi da yadda shi'a kuma suka ɗauki Imam ɗinsu, za ka ga ba bambanci. Shi ma ai Imam shine komai na shi'a, kamar yadda muka karanta a Ithnai Ashariya. To wannan shine na ƙarshe. Wa qalu fi sifatil qutub, ga sifofin kutubi da suka bashi. Yace inna ilmahu, ilimin da kutubi gausi wannan yake da shi, yantabiqu ala ilmillah, irin ilimin Allah ne 100%. Ilimin gausi da sanin da yake da shi irin ilimin Allah ne da sanin da Allah yake da shi. Subhanallah. Wa ƙuduratuhu, ikon gausi da fawa da iko da yake da shi, ala ƙuduratillahi ta'ala, irin ƙuduran Allah da fawa na Allah da ikon Allah ɗaya suke, ɗaya suke. Saboda haka shi gausi, kutubi gausi, fa ya'lamu ma ya'lamuhu Allah, ya san dukkan abin da Allah ya sani. Wa yaqdiru ala ma yaqdiru Allah ta'ala alaihi, wa yaqdiru ala ma yaqdiru alaihi Allah, yana da iko akan dukkan abin da Allah yake da iko a kansa shi ma. Ma'azallah, ku duba, ya ce a'udhu billahi, in ji malami. A'udhu billahi, mu ma mun faɗa a'udhu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya tsarkaka, ya ɗaukaka sama da irin abin da suke haɗa Allah da shi. Wannan maganar ku duba a littafin su can inda Majmu'ul Fatawa na Al-Kubra na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wa Minhajus Sunna ya kawo shi. Saboda haka fal qutubu bi hadha al mafhum, comment ta'aliqin da mai wannan littafi yayi Mahmud Marakibi ya ce, wato a taƙaice dai, in summary, wato shi kutubi dai a wannan fahimta huwa ilahun ma'allahi kawai, shi ma wani Allah ne mai zaman kansa tare da Allah, shi ma Allah ne tare da Allah. Tunda me? Tunda fa'ilmuhu yusawi ilmallah, ilimin shi yana daidai da ilimin Allah. Wa yaqdiru ala ma yaqdiru alaihi Allahu azza wa jalla, yana da iko bisa dukkan abin da Allah yake da iko a kansa. Faka'annahu, wato kaman shi ɗin nan ilahun ne, wani Allah ne mu'ayyanun mai zaman kansa, lifataratin zamaniyatin, na wani ɗan lokaci mu'ayyanatin ƙayyadajje. Tunda shi yana iya tafiya, amma lokacin da ya zo ɗin nan komai nashi shi ma wani Allah ne mai zaman kansa tare da Allah, sai dai shi yana da period of menene, lokaci iyakantacce wanda in ya tafi wani yana iya maye gurbinsa kenan. Thumma yu'ayyinu ghayrahu, sannan idan ya tafi bayan zamanin shi ya expiring, ya gushe, sannan yu'ayyanu ghayruhu, sai a ayyana wani, a naɗa wani, a yi appointing wani, shi ma sai ya zamanto komai nashi irin Allah. A taƙaice dai alloli guda biyu ne.
Kawai. Wa hakaza kama annahu ya'ti bil jadidi. Tunda shi ma idan ya zo sabon gausi, in ya zo shi ma zai zo da sabon ƙa'idojinsa da dokokinsa da shari'arsa, saɓanin wancan da ya gushe. Wa sabaka an ƙulna, a can baya in ba a manta ba, in ji malami, mun ambaci cewa yansakhu ma qablahu kama tansakhu shari'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ma kana qablahu min ash-shara'i. Kaman shi ma dokokin shi da shari'an da gausi yake zuwa da shi yana shafe shari'an da wancan gausoshin da suka rigaye shi. So the latest one ɗin nan yana shafe the oldest one da suka, kamar yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya zo da musulunci, musulunci ya shafe dukkan wani addini. Ya shafe addinin da Annabi Musa ya zo da shi, ya shafe addinin da Annabi Isa, dukkan addinin da annabawa suka zo da shi gaba ɗaya na Annabi ya shafe su, ya abrogating nasu, ya swapping nasu. Yanzu na Annabi ne kawai zai ta existing har ranan me? Har ranan kiyama, domin la nabiyya ba'adahu, babu wani annabin da zai zo in dai daga Allah ne, babu wani annabin da zai zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai masu da'awar annabci ƙarya, masu ƙarya da Annabi ya ce za su bayyana. To wannan shine dai sifofin gausi. Sifofin gausi kenan. Allah ne mai zaman kansa kawai, Allah ne mai zaman kansa. Idan Allah ya raya mu gobe, ya tsawaita rayuwa, za mu ji khasa'isul gaus, shi da me yake ɓanta, wani irin aiki keɓantacce wanda ba mai yin shi sai gausu. Za mu ji abin da ya keɓanta da shi.